Ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Eh, ka ƙara salati gare shi har da amincewa. Allah kai wa Rasuli sunsa shi ne dacewa. Aure sunnar da mu kula mi riƙewa. Ido ba mudu ba na kira ai riƙewa. A zauna lafiya.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da daidaiwar haka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata, ma'aurata da kuma musamman samari da 'yan mata akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, musamman tun daga neman aure, haife-haife da tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne gani cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa. Da fatan za a kasance da wannan gida mai albarka. Kamar yadda muka saba, muna tare da babban malami, Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa wannan gida mai albarka.
Hajiya Ramatu da sauran masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da shigowa.
Sannan hajiya, ya gida?
Ya damuna, malam?
Alhamdulillah, damuna tana ta kyau.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Abubuwa suna ta kyau.
Masha Allah, dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah wa ta'ala.
subhanahu wa Tsira da aminci ga fiyayyen talikai,
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau dai Hajiya Aishatu Aminu Ahali ba za ta samu daman shigowa wannan shiri ba.
Masha Allah.
Eh, domin tana ɗan
An yi nusan jiki da jini.
An jiki da jini, malam.
Gaskiya.
Sai a hankali.
To Allah ka
Allah ya bamu da sauƙi, Allah ya bamu da sauƙi.
Amin, insha Allah.
To malam, kafin mu shiga cikin shirin mu gadan-gadan.
Na'am, Hajiya.
Malam, gobe Takutaha. Idan Allah ya kai mu, idan muna da ikon gani da rabon gani, idan Allah ya yarje mana.
Insha Allah.
Gobe za a yi fitan kewaye. Eh, a je a hau dutsen Dala ne, Goron Dutse ne, a yi zagaye.
Allah ya samu dace.
To malam, a ba matasanmu shawara.
To masha Allah.
Domin irin shigan da ake yi kafin mu shiga cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba gadan-gadan.
Gaskiya ne. To shi kin san shi asalin wannan takuta da ake yin ta ana wannan kewaye.
Masha Allah. Haka.
An yi ne domin a rusa wato tsari na kewaye na da na maguzanci.
Allahu akbar.
Kafin musulunci ya zama ya yi tasiri a ƙasar Hausa.
Haka.
Waɗanda suke a ƙasar Hausa sukan yi wannan kewayen.
Haka, malam.
Na ɗawafi.
Masha Allah.
To da musulunci ya zo ya mamaye abin, kasan shi musulunci yana da wata hikima.
Allahu akbar.
Ce alhikimatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha.
Allahu akbar.
Wa huwa ahqqu biha. Cewar in ya zo ya tadda al'umma akan wani abu, to in abin za a iya musuluntar da shi sai a musuluntar da shi.
Allahu akbar.
Yawa, in kuma abin da sai an watsar da shi ne sai a watsar da shi. In abin da sai an canza shi ne sai a canza shi.
Masha Allah.
In abin da gyara shi za a gyara.
Za a gyara.
Haka musulunci yake.
Allahu akbar.
Aka zo aka tadda su musulunci ya mamaye, sai aka ɗau wannan hikimar yadda take haɗa jama'a ake yi.
Allahu akbar.
Amma wannan ana yi ne a lokaci don girmama shugaban talikai Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Murna da farin ciki ga haihuwarsa.
Allahu akbar.
Yawwa, to shine ake wannan a kewaya, mutane sukan yi shiri sosai na nuna farin ciki da murna da hidima.
Masha Allah, da hidima fa.
janibin Sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Muna jin kamala.
Sauraron mu. To dole a kiyaye ka'idojin Allah a ciki.
Masha Allah.
Dole a kiyaye tarbiyyar musulunci a ciki. Dole ne a yi abin da zai zama akwai mutuntaka.
Allahu akbar.
Ba rashin mutuntaka.
Haka ne malam, abin da za a sanar da matasan mu kenan.
Yawwa, su matasa dole ne zama masu shirya takuta su sa ido.
Masha Allah.
Su yi tsari ko da za a shigo da irin ɓangaren Hizba.
Hizba.
Duk mutumin da ya zo a shiga banza.
Banza.
To bai kamata a bar shi ya bi jerin takutaha ba.
Haka yake malam.
Yawa, namiji ne ko mace, duk wanda ya zo a shiga fitsara.
Masha Allah.
Ya zo da shiga kafirai.
Hizba su shiga lamarin, Duk su ma su taya su zagayen su bi duk inda matasan ke bi.
shiga. Duk su taya, Duk a tsatsakure, domin wasu ne suke zuwa wake ɗaya ɓata gari.
Allahu akbar.
Mutane sun tashi da abinsu da kyakkyawan niyya tsari.
Da kyakkyawan niyya. Haka ne malam.
Amma wasu sai su zo su shigo su dagula abu. To kuma bai kamata a dinga sa ido ba.
Masha Allah.
Malam, bara shigan da na ga matasa maza suka yi, gaskiya ni dai da ina da ƙarfi lokacin da sai na Allah malam, abin ya ban haushi malam, ban ji daɗi ba.
Masu dayin aka ko?
Hadda masu dye aka, hadda masu sa shampo aka, da wani irin wando ɗan gajere malam, da irin awarwaro da mata ke sawa a ce da sarƙa a wuya, fi sabilillahi, da ɗan kunne.
Wasu ma za ki ga har sun yi shigar a sake wando saɓilanci.
Ya hayyu ya qayyum.
Wanda shiga ce ta mutanen Annabi Lut.
Allahu akbar.
To ba zai yiwu a ce wannan kwamacalar da ita ne aka tafi kuma don a nuna farin ciki ga zuwan Sayyidina Rasulullahi Dole ne masu yin wannan takutaha su yi tsari.
sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Su yi nizami, su yi dokoki.
Masha Allah.
Su shigo da duk wanda za a yi shigo da shi don a tsarkake abin.
Ka yi ki a tsarkake fa malam.
Ba za a bar shi kullum ya zama kwamacala ce a cikin shi.
Kwamacala, kwamacala.
Sai dai ta ringa karuwa.
Shi ne.
Wasu can da suke son su zo su haifar da fitina kawai su ringa shiga ta banza, ta rashin mutunci, Ta fasikan mutane, ta jairai, ta ka zo a ce kuma su ne 'yan takutaha.
Ta rashin mutunci.
Wannan cutarwa ne ga shi addini ɗin.
Ba kaɗan ba malam.
Wannan shine 'yan kalmomin mu a gurguje a matsayin nasiha.
Masha Allah, to muna godiya, Allah ya sa Hizba sun ji, kuma gobe da za a yi kewayen nan Allah ya sa Hizba su kai agaji, su kai taimako, su ma su zazzagaya duk inda.
Su ma 'yan kwamitin da suke shiryawa
'yan kwamiti na unguwoyi da 'yan shirye-shiryen takutaha.
duk abin Ya kamata su san ko ina daga ko ina a yau tsari.
Masha Allah. Duk wanda aka gani bara gurbi malam a tsamo shi daga cikin mutane, a fitar da shi.
Domin ba wakilta addini yake ba.
Haka yake, haka yake.
Abin da zai saba ma shari'a ba zai zama wakilci na addini.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu
Amin malam, to Allah ya sa mu dace. To malam, satin da ya gabata.
Na'am.
Ka san akan shirye-shiryen nan da muke ta gabatarwa, jama'a dai ka san akan takadaranci da muka tsaya 27 an tuturo saƙonni malam.
To za mu karanta Amma su mu fara da sakonnin ne?
Za mu karanta sakonnin. A'a, mu dai shiga shirin sannan
To, insha To muna gaya mutane dai muna tsakurwa ne daga kundin littafin kundin Yawwa.
masoya.
Wanda ya same shi zai ga ƙarin bayani da Ya samu dace.
Masha Allah. Amin.
Mun tsaya na 26 ne ko?
20 da
Zaɓi na takadarai.
Na takadarai.
Shine da shida.
Takadaranci.
Shine da shida. Allah ya samu dace.
Amin malam.
To za mu ɗau na 27.
Masha Allah.
Daga cin abin da yake jan hankali malama Hajjiya Ramsi.
Masha Allah malam.
A wajen ƙulla alaƙa ko dangantaka. Dama mun ce wannan muna faɗin abubuwa da yawa ne don kowa kowace wannan me yake ce kowa akwai a kiwon da ya karɓe shi. Bi ma'ana kowane mutum akwai abin da ya fi jansa.
Haka ne.
Haka kowace mace akwai abin da ya fi janta.
Sosai malam, sosai.
To shine muke faɗi don ya zama in kika gwada wancan bai ba, sai ki gwada In ka gwada wancan bai ba, sai ka gwada wancan.
bai yi ba, sai ki canja ki gwada. Masha Allah.
To yau kuma za mu fi karkata ga abubuwan da su ma suke suna da cikin abubuwa masu tasiri.
Masha Allah.
Ga wannan jan hankali din. Akwai wanda ko wacce babu abin da ke jan hankalinsu wajen ƙulla alaƙa sai wadata.
Wadata malam.
Kawai kawai ita ce. Ita ne ta hango daloli.
Shi kenan.
Shi kenan.
Hankalinta ya tafi nan.
Yawwa.
Ko yana da kyau ko ba shi da kyau.
Komai ma ta zubar.
Ko bata san sana'ar.
Ba ruwanta.
Ba ruwanta, ita dai ta ga dala na giftawa. Tana ta ganin kyaututtuka kala kala.
Shikenan.
A kwaso wannan a yaɓo mata.
Shikenan Ita ta sallama.
Ya riga ya tafi da hankalinta.
Ita ta sallama. Haka Allah ya yi su su.
Allahu Haka ne malam.
Su ma haka Allah ya saje. Kuma wannan babu dan talaka babu dan mai, babu yar talaka ba yar mai kuɗi, babu dan talaka ba dan mai kuɗi.
Allahu akbar.
Idan mutum yana da wannan ɗabi'a ta son wadata, to za ki ga ba abin da yake jansa sai wadata. Ana samun saje. Kuma ko mutum 'ya'ya ne da su irin sai dai ya haɗa da adda, amma zai ga idansu kawai idansu yana hangen ina ne dukiya take. Akwai su a maza, akwai su a mata.
Allahu akbar.
Yawa, mata su hangensu kenan kuma ma'aunin su kenan. In dai kana da kuɗi ba su damu ba ko yankan kai kake.
Allahu akbar.
Kai ne zaɓin su. Haka su ma mazan. Yanzu su ma sun lalace.
Sun waye.
Sun lalace kai.
Malam, har da wayewa.
Eh to ai ba a wayewar hajiya. Namiji da aka san shi da hidima.
Allahu akbar.
Yanzu kuma shi yake so a yi masa hidima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an ci baya.
Ai, kin ga an ci baya. Yawwa.
An ci baya.
Yanayi na ƙasa da rikicewa al'amura ta sa Su ma mazan shi ma yanzu buɗe ido yake ga wace ce mai yar wadata wadata.
Malam, mu ce kwaɗayi kenan.
Da ai ya haɗu komai ma ki faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da tsoron talauci.
Da tsoron Talauci.
Da menene kuɗi sun haɗu.
Inna lillahi wa
Don mu da yake muna counseling haka, za ka ji mutum ya zo ya ce da Allah an samu wata mai yar wadata.
Mai yar Gwabu gwabu da akwai.
Mai yar wada.
Eh, mai yar da akwai. Allahu akbar.
So za ka fan a zo a ce ma da Allah an samu wata mutuniyar kirki mai kaza sau ɗaya, sai an zo an ce maka in an samu wata mai rufin asiri.
Inna lillahi.
Sai an zo sau 10 an gaya ma.
Malam, kuna shan kallo.
Ayya.
Kuna jin abubuwa daban-daban.
Shi yasa abin yake zama kamar nake cewa maza sun ɗan yi rauni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da namiji ba ruwansa da wace ce mace a ɓangaren wadata.
Wallahi babu ruwan shi.
Kawai wace mace kawai da zai aura.
Kurrin da ya dubi tarbiyyanta da tarbiyyan gidansu. Ba ruwan shi ko iyayenta na da shi ko ba wannan Amma na yanzu ina.
Ba wannan shine ma'aunarsa yawa. Kawai. To ai yanzu yana da cikin abin da dole a sashi a cikin jan hankali cewa wasu mazan kawai mace mai wadata ce take jan hankalinsu. Duk da kuma dai nasiha da zamu yi namiji shine gaskiya a ɓangaren zaɓin mace ba wadata ce ma'auni ba.
Ba ma wadata.
Domin in ka zam ta gane cewa dan wadatar ta kake santa, to ba dole ka ji daɗin wadata.
Ina za
Sai ta yi maka ƙanshin
Malam, sai ta yi ta abubuwa kala kala.
Tuni.
Ta sa shi ma har ya fita hayyaci.
Wallahi wallahi ta firgita shi ko ta mai ko ta mai da kai lebura.
Wallahi malam. Inna lillahi, ai da yawa kuwa.
Ta mai da kai ta koma ta bautar da kai saboda ta san kuɗin ta ka biyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ta ka koma kuma yaranta. To kaga ai al'amari ya kare. To akwai dai wannan, hajiya. Allah ya sa mu dace. Shine na 27.
Amin, malam. 27.
Yana daga cikin abin da ke jan hankali musamman a zamanin yanzu.
Wadata.
28, hajiya, shine mukami.
Masha Allah.
Matsayi.
Watan idan tana da matsayi ko yana da matsayi.
Shikenan.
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 An riga an kama kafarta ko wuya.
Haka yake, eh.
An riƙe kaf.
Ya riƙe karam ba saki. Shi kawai ya ce mai mukami saboda ya shiga inuwar mukami ya miƙe kafa. Ita ma wancan wace wane ne mai mukami kawai.
Mukami ne kawai.
Yawa, in dai yana da mukami an gama. Babu ruwanta ta yaya yaya, ba ruwanta in dai da mukamin, inuwar mukamin take so kawai.
Shikenan. A ce matan wane.
shi ne Yawa, shi ne yake jan hankalinta kawai, kuma da shi za ta yi ma'auni, da shi za ta ɗora, da shi za ta yi zaɓinta.
In kuma namijin ne a ce kai ai mijin kwamishina.
Yawwa, mijin lanki ya daɗe ne.
Kwamishina wance.
Yawwa. Ko kuma,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
mijin darakta wance ko famanan sakatare wance ko duk irin wannan wasu inda suke karkata ke.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah.
A matsayin wato abin da ke iya jan hankalinsu.
Abin da
Kawai dai abin da muke so kowa ya gane, duk ƙoƙarinka na ka wani abu ya ja hankalinka zuwa ga wani, to ka san wanda ka jawo zuwa gare shi zai san me yasa ka zo.
Ka zo, haka ne. Malam.
Zai gane.
Haka ne. Haka ne.
Yawa, in dai yanzu mace kaddin Ya fi wasa.
Yau da gobe, malam. Ya fi.
Wasu kuma sun iya gwaji.
Haka ne kuma.
Kina zuwa daman kika nuna ai duniyar nan ni ban ga wanda nake so kamar ka ba. Zai dariya a zuciyarsa ya ce duniya ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaza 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 kaza, to sai dan a'auna ki sai ya gane cewa ga inda kika karkata.
Haka ne, malam.
Sai dai in kika yi sa'a ki kin cika masa sharaɗi, to sai a yi. Allah ya sa mu dace.
Amin, malam. Amin.
Haka su ma Mazan su ma haka ne.
Mazan.
Aka zo aka same ki, ai mutanen kirki irin ki ai su ake so aura, kaza kaza. In ta auna sai ta ga ashe ba nan ne ma, yana da akwai hidden agenda.
Allahu akbar.
Sai ka ga kuma daga baya ba dole abu ya tafi yadda yake so ba.
Yake so ba.
Tunda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana dama ana auren mace saboda abu huɗu: li jamaliha, ko dan kyanta, wali dinaha, ko wali maliha, ko dan dukiyarta, wali hasabiha, ko dan asalinta, wali dinaha, ko dan addininta.
Addininta.
Yawwa, amma sai ce fazfar bi zati din. In kana yi abin da ya kamata ka karkata ga wajen wacce take da addini, mutuniyar kirki.
Martaba addini. Mutuniyar
Shikenan kawai. Shi kirki da mutunci shi ya fi kowanne tabbata da ƙarko.
Haka ne, malam.
Tunda shi ne zaman.
A shi ne fa zaman.
Shi ne zaman, sannan kuma shi ne tarbiyyar iyali.
Ne zaman. Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Amin, malam. Amin.
Na 29 a gurguje, hajiya, akwai waɗanda su suna karkata ga siffa ne.
Siffa kurin.
Yawwa.
Kawai akwai abin da yake ɗauke hankalinsu a siffar mace ko abin da yake ɗauke hankalinta a siffar maza. To shi take bi.
Haka ne.
Yawwa.
Wanda ya ce ya ga fara ce, doguwa, mai jiki, mai kaza.
Yawwa, kowa da kalar shi. Yawwa, wani kuma ai gashin kanta ne yake da yawa.
Yake da yawa.
Wani kuma muryar ta ne, ai akwai murya.
Ko hanci.
Yawwa, Dukka wani kuma tafiya, wani irin haka dai.
ko idanu.
Mutane a siffa su kowa yana da ma'auninsa ko mahangarsa.
Haka ne.
Wasu wannan shi yake Yawwa, ya ja su zuwa da ƙulla alaka.
jan hankali. Allahu akbar.
Ita ma mace, mata da yawanci su ba su cika damuwa da siffa ba, amma akwai wanda sun damu da siffa sosai.
Sun damu da siffa, suna son dogo, ba sa son gajere. Sun fi son mai kaza.
Yawwa, irin wannan zaka ga har tsarawa suke kaza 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 kaza.
Haka.
Ana samun wanda suke son siffa fiye da maza ma.
Sosai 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 sosai.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
To nan ma wasu nan suke karkata.
Masha Allah.
Wata macen tana da siffofin da take so. In ta gansu to hankalinta ya tafi.
Masha Allah.
Wani namijin yana da siffofin da yake so.
Haka ne.
In ya gansu hankalinsa ya tafi nan.
Haka ne.
Don haka siffa ma tana jan hankali.
Masha Allah.
Kamar yadda wadata take ja, kamar yadda mukami Insha Allah.
yake ja. Masha Allah.
Wannan shine na 29.
29.
Yawwa, na 30.
Masha Allah.
Shine asali.
Har mun shiga 30 malam.
Har mun je 30 hajji.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na 30 ai so nake yau mu
Yau mu karkare malam. Mu shiga sabon babi.
Mu shiga sabon babi.
Insha Allah.
Insha Allah. To na 30 shine asali.
Watan asali.
Wasu kawai su abin da suke so su auri 'yar gidan suwa ne.
Masha Masha Allah.
ko ɗan gidan suwa ne. Kawai ya ishe ta ita. Ai ta haɗa family da suwa Yau shine.
Da wani.
Yawwa, to wannan ma yana jan hankalin wasu. Don wasu ko yaya take, komi rashin kirkinta, komi rashin tarbiyyarta, komi tsiyarta, in dai ta fito daga gida kaza, to shi matarsa ce.
Za a aure Zai je ya aure ta. Allahu akbar.
Saboda da gidan yake so ya alfahari ba ita Yawwa, ba ita ce ma wannan ba, gidan.
Da gidan zai yi alfahari. Gidan.
Yake so ya yi amfani da shi don cimma muradansa.
Allahu akbar.
Wata ita ma haka ne.
Haka ne malam.
In dai ya fito daga gida kaza.
Ba ga mazan ba, ba ga matan ba.
Haka tsarin yake.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Inda ya fito daga gida kaza, to babu ruwanta ko yaya yake, kawai tana so.
Tana so.
Saboda ba shi ne mahallinta ba, gidan ne.
Gidan.
Target ɗinta gidan ne.
Inna lillahi
Gidan ne take ganin zai bata wani, zai cike mata gurbi na wani abu da take muradi a rayuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai kaga ta sallama, asali kenan. Duk da cewa ba abin ki bane in dai kyakkyawan asali ne a nema. Iri ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tunda kuma lokacin sahabbai na Sayyidina Rasulullah Akan nemi irin wannan in aka ga asali ko kuma wani wata tarbiyya, akan bibiyi abin.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Kamar Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya nemi auren 'yan gidan Sayyidina Ali ai.
Masha Allah.
Lokacin da ya nemi auren mata na yarinya karama.
Allahu akbar.
A Sayyidina Ali ke ce ai yarinya ce karama. Ya ce ai ba ita ce abin la'akari ba, inda ta Yawwa.
Inda ta fito. Masha Allah.
Cewa ita jinin annabi ce.
Allahu akbar.
Saboda yana son ya aura shi ma ya haɗa wato sirkintaka da jinin Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma akan haka Sayyidina Ali ya aura masa ita.
Allahu akbar.
Wannan ba abin ki bane.
Masha Allah.
Ya sa mu dace.
Amin malam.
Akwai kuma waɗanda su ma'aunin su, hajiya, a gurguje shine shahara.
Amin, malam. Shahara.
Yawwa. Ka shahara, celebrity ne kai.
Eh. Shahararriya ce.
Kawai.
A fagen kaza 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 ko a fannin kaza.
Kawai in dai celebrity ne, in dai ita celebrity ce, to yana so.
Yana so.
In dai shi celebrity ne, tana so. Akwai wanda su ma'aunin su kenan.
Masha Allah.
In dai ka yi suna, su a wajen su kai ne zaɓi, hankalin su yana nan.
Masha Allah. Allahu akbar.
Akwai wanda kuma in dai ta yi suna, ko a me, in dai ta yi suna, to shi Yana so kawai.
Yana so.
Shi ai wannan sunan da shaharar tata yana ganin mahaɗi ne na martabarsa.
Allahu akbar.
In ya auri shahararriya wacce ta yi suna ta ko a mami, to yana ganin za a ringa cewa mijin wance ne fa.
Ko a menene. Mijin wance.
Saboda haka in da ana yi kallon bi ahu.
Allahu akbar, sai a daɗa ɗaukaka martabar.
Yawwa, ana cewa mijin wance ne.
Allahu akbar.
Dole kallo ya sake.
Ah.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ko yawanci mutanen da suke da inferiority complex suna son wannan.
Haka ne, malam.
Suna jin inferiority, bari su samu wani abu da zai cike musu gurbi na wannan complex ɗin da suke da shi.
Masha Allah.
Eh, Allah ya kiyaye.
Amin, amin, malam.
Ita ma wata abin da take so daman kawai in ta auren in ta fita a ce matar kenan.
Matar wane Na gidan wane, jikan wane.
Shine wanan nan, Yawwa. Wanan nan da ya suna a kaza.
Da ya suna. Allahu akbar.
Ai shine mijinta.
Ɗan kasuwa.
Yawwa.
Wane ɗin nan.
Yawwa, ɗan ƙwallo.
Shine. Eh, ɗan ƙwallo ne.
Ɗan fim.
Eh, shahararren ɗan fim ko shahararriyar 'yar fim.
Yawwa.
Allahu akbar.
Wani technocrat ne a jami'a ko a wani wuri.
Allahu akbar.
Yawan sai saka ga to hankalin sai kan tafi nan.
Haka ne.
Saboda suna ganin akwai wani abu na musamman.
Kwarai kuwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Amin malam.
Dan kin san duk inda ɗan adam ya karkata yana da dalilin karkata.
Yana da dalili malam, ba banza ba.
Yawwa, wasu kaga sun karkata sun ce sai mawadaci. To kila talauci ne koro su.
Inna lillahi wa inna ilaihi
sai ya yi musu zafi. Su ce kai, wadata ita ce mafita.
Ita ce.
Don haka na bar komai, mawadaci nake nema.
Allahu akbar.
Wasu kuma ba wada ba talauci ne koro su ba, a'a, san ɗaukaka ne.
Allahu akbar.
Ka in ka auri mawadaci zaka huta, zaka yi kaza, to wannan sai ya ja su.
Allahu
To kowa kaga ya karkata inda ya karkata, to akwai buƙatarsa a ciki.
Allahu akbar.
Akwai buƙatar shi. Allah ya sa mu dace.
Da akwai abin da ya hango.
Akwai abin da ya hango, akwai abin da ya ɗana.
Abin da ya ɗana da yake nema.
Akwai abin da yake so ya cimma.
Allahu akbar, Allahu
Akwai abin da yake so ya cimma da haka. Shi sa wasu ayin suka rasa sai su ga auren ma ba shi da amfani.
Allahu akbar.
Wasu suka buga saitin suka ga yaƙi hawa.
Yaƙi hawa sai fa Haka yake malam.
su ce auren ma an haƙura. Allah ya kiyaye.
Akwai ko wanda na taɓa gani. Ya ɗana yana so a saman mai aiki malam a NNPC.
Na'am.
Ya ji mahaifinta dama shine lokacin shugaban NNPC kuma a Lagos lokacin.
NNPC. Na'am.
Yayi ta bibiya duk abubuwan da zai so ya kawo mata yarinyar nan ta ji daɗi malam.
Yayi.
Yayi.
Subhanallah.
Sai daga baya Allah ya zo ya haɗa auren, aka yi auren.
Na'am.
Aka samu ɗa ɗaya.
Na'am.
Habawa yana ta bibiya. Ke ki wa mahaifinki magana mana.
Yawwa.
Ni ma a ɗaukaka ni a samo min gurin nan. Eh, shiru kake ji malam ya ci shirwa.
Ai tarkon da ya rage.
Da ya ga abin da ya ɗana ta ƙi kamuwa malam.
Sai balle.
Sai ya ɓalle wallahi malam.
Hakan, Ya salam.
Gashi har yanzu yana nan.
Yana Yana walagigi.
Malam bai kuma aure ba. Eh, yana ta walagigi, ya kuma tana gidansu.
To, ya salam.
Ya ce shi ba zai bar musu ‘'yarsa ba.
Allah iya mana.
Kaga abin da ya kai shi bai samu ba.
Bai samu ba kuma- Bata Shi sa ake so a yi dan Allah ai.
Ya ɗana tarkon, tarkon bata kamo ta ba, ya kamo shi. Allahu akbar.
In aka yi dan Allah duk wannan ba zai tada hankali ba.
Allah ya sa mu dace.
Amma dai ba dan Allah aka yi ba, to sai an ce wayo Allah.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Yawwa.
Amin malam.
To wasu shahara kenan. Na 32 a gurguje.
Da biyu.
Hajiya Ramsi, shine baiwa.
Baiwa.
Eh. Baiwa ita ce mutum ya zama yana da wani da wasu mutane ba su To wasu suna bibiyar baiwa.
Yana da wani abu. Ba su da shi malam. Allahu akbar.
Yawwa. Kai, wannan dan baiwa ne a kaza.
Dan baiwa ne. Ya iya kaza.
Yawwa.
Yanzu ya kirkiri wannan abin ya hada da kaza sai kaga komai sabsab, ba kowa zai iya ba.
To wasu su sai su ce wannan baiwar ita ce madubinsu.
Allahu akbar.
Ita suke bibiya. Baiwan nan tana iya zama a koma me.
Allahu akbar.
Koma me. Allah ya samu dace.
Amin, malam.
Za ta iya zama a hali, za ta iya zama a ɗabi'a, za ta iya zama a wadata, za ta iya zama a maka, za ta iya zama a komai na mu'amala ko hulɗa.
A ɗabi'a.
Za a iya samun baiwa.
Ko na kasuwanci za a ce dan baiwa ne, duk abin da ya taba kan ka ce kwabo ya sayar.
Komai. Ya shiga kasuwa.
Allahu akbar.
Inda ya rungume shi yanzu zai kai shi.
Zai kai.
To akwai 'ya'yan baiwa, to wasu 'ya'yan baiwa ne suka fi ɗaukan hankalinsu.
Masha Allah.
Wanda suke da wani uniqueness a cikin society, suna da wani abu da sauran al'umma ba Yawwa.
Ba su da shi.
To wannan yana jan hankalin wasu.
Masha Allahu akbar.
Maza da mata. To dan bin baiwa ma inda an yi la'akari da nagarta, to shi ma ba illa ba ne.
Masha Allah.
Kamar bin asali ne an yi la'akari da nagarta. Ko su wadata da mukami da wannan din da sifa da shara, in aka saka nagarta a gaba suka biyo baya, ba matsala ba ne.
A gaba. Allahu akbar.
Ba wani abu da yake, ba wani abu da shari'a ta ce matsala ne.
Matsala ne.
Amma dai abin da shari'a ita take so, nagarta farko.
Nagarta.
Yawwa, sannan komai biyo baya.
Masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah.
Nagarta farko shine sai komai ya biyo baya. Allah ya samu.
Amin malam.
Na 33 so nake yau sai mun karkare.
Yau sai mun karkare kenan malam.
Guda 40 ne.
To na 33 malam.
Na 33 shine magana ce ta ilimi.
Watan ilimi.
Wasu kawai dai mutum mai ilimi ne.
Haka.
To yana jan su.
Masha Allah.
Wasu ilimin addini, wasu na zamani.
Na zamani.
Wata in dai ta ga ilimin nan kawai shikenan.
Allahu akbar.
Wani in ya ga ilimin nan a wajen ta kawai shikenan.
An gama.
Yana ganin kawai ya sa shi hankalinsa abin da yake zai bashi nutsuwa ya samu.
Ya samu.
To Allah ya samu dace.
Amin malam.
Kuma kowanne a ilimin akwai abin da yake jin shi.
Haka ne.
Ko a na zamanin akwai fannoni da yawa. Ko na addini akwai fannoni da yawa.
Haka ne malam.
To wani kowanne yana iya jan sa, wani kuma akwai wani fanni na musamman.
Haka ne.
Yawa da shi yake jan hankalinsa.
Masha Allah.
Misali wani ya ce shi ɓangaren lauyoyin nan sun fi jan Wani injiniyoyin nan, wani likitocin nan, wani yan jarida.
hankali. Malam har da malamai.
Har da yan jarida.
Idan suna jan kira'an nan ɓangaren addini yana ji haɗin nan ta ce kai.
Wannan ya tafi
Wannan ya tafi da imani.
To haka ma mace ita ma, su ma mazan, mace mai ilimi tana jan su.
Tana jan su.
Tana jan hankalin wasu.
Masha
Har ma ya ce a yadda take da ilimin nan ni kawai ta yi min.
Allahu akbar.
Duk sauran abin ya zubar.
Allahu akbar.
Ilimin kawai ya ja shi.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace.
Amin malam.
Na 34 shine ibada.
Ibada. Masha Allah.
Fadfar bi zati akwai wanda ibada in ya ga mutum mai ibada kawai yana Yana jan hankalin shi.
Haka ne, haka ne. Haka ne malam.
Ya ibada shine yawan zikirori, yawan karatun Qur'ani, yawan nafilfili, da yawan azumi da sauransu. Wasu wannan kawai shi yake ɗaibe yake jan shi. Wata ma wannan shi ke jan.
Haka ne, haka ne.
In ta ga namiji mai shagaltuwa da ibada to yana ƙayatar da ita.
Masha Allah.
Kuma yana ba ta nutsuwa, tana jin cewa wannan ni irinsa nake so.
za ta shiga Hannu
Irinsa nake so yau.
Wanda ya san ka'idoji da addini ya shimfiɗa na auratayya da ba za a samu matsala ba.
Gaskiya ne. Wata kuma kawai ibada saboda ita ma mai ibada ce.
Haka.
Ta ce to wannan shine daidai da ni, za mu tatar da mu je mu sai mu je mu tai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba za ba korafi.
Masha Allah.
Shi ma wannan haka ne.
Haka.
Allah ya samu da.
Amin malam.
Na 35 a gurguje shine nagarta.
Nagarta.
Yawwa. Su wasu duk wannan bai jan hankalinsu.
To,
Kawai kai mai gaskiya ne. Kai mai amana ne. Kai mai alkawari ne. Kawai yayi musu.
Masha Allah. Allahu akbar.
In duk ya ga mai gaskiya mace aka ce wadda tana da Shikenan.
Tana da gaskiya. Mai alkawari ce.
Mai amana ce.
Mai amana ce.
To wannan shi ya fi shine zaɓinsa.
Allahu akbar.
Tana ganin a nan kwance hankalinsa take.
Allahu akbar.
A nan nutsuwarsa take.
Take.
Shi wannan cewa mai gaskiya ce, mai amana ce, mai alkawari ce, ya ishe shi ya bashi nishaɗi.
Allahu akbar.
Yana zaune da wacce zai iya
Alhamdulillah. Tunda komai da ya kawo ya san cewa za a bi a hankali akan layi za a bi.
Komai akan layi Ba za a yi masa dungu ba.
Ba kwange. Babu kwange.
Babu dungu, babu walawala.
Malam, babu dungu, ba za a ce a yau mai gida ka buhun shinkafa kafin sati ɗaya shinkafa ƙare.
An sai da Babu amana, ba gaskiya ba.
Babu amana, babu Ba gaskiya. To Allah ya sa mu dace.
Zai iya za hankalinsa kwance ko ina ya zube dukiyarsa ba za a To da irin musamman ma in yana harkar dukiya mai yawa.
Ba za a taɓa ba. Allahu akbar, ba 'yan laliban aljihu da wardrobe da mai gida ya sa aljihu ya rataya a kusa ko kuma a hanga. Tana ƙoƙarin ta lalube in ya shiga wanka.
Gaskiya ne.
Ya, to Allah ya raba mu da irin wannan hali.
To wata matar ita ma Hajiya Ramsi, wata matar ita ma irinsa take so.
Allahu akbar.
Saboda tana son kila su yi wasu hulɗoɗi na aminci. Tana son mijin da za su haɗa kai su rufa kai To in babu gaskiya, ba amana, ba alkawari, sai kaga akwai namijin da matarsa ma damfara ta yake.
Su rufawa kai asiri. Allahu akbar.
Matarsa ma cutar ta yake.
Matarsa malam Auren sunna.
Abinda zai ce zo bari in siyo miki kaza, ya tafi da kuɗin kuma ya gaban kansa ya ce ya yabo farashi mai yawa.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ya dankara a ciki da sauransu. Ko ya lallaba ta kawo kuɗinki a zuba jari. In aka shigar shi kenan yanar ki ya cinye. A yana samu. Saboda ba gaskiya, ba amana, ba alƙawari.
Ana samu. Akwai da yawa, akwai da yawa babu amana.
To shi yasa wasu nagarta kawai take jin su.
Allahu akbar.
Wasu kuma Hajiya Ramsi a gurgujen 36 kawai addini ne yake jin su.
Addini.
Riko da addini.
Kin san akwai mai ibada.
Watan mai ibada daban.
Amma ba shi da riƙon Yawwa, akwai mai nagarta amma bai da Yawwa, to akwai kuma mai addini.
Ba shi da riƙon addini. Bai da riƙon addini.
Shi ana gane shi ne shine tarbiyyarsa. Wato komai nasa za a ga yana tafi da shi akan koyarwar musulunci. To shine mai addini.
Ya bi ka'idojin da musulunci ya shimfiɗa duk yana bi.
Komai in ya zo za ka ga neman
Idan mace ce ita ma tana bi.
Ƙa'idoji take.
Masha Allah.
To su ne masu addini.
Alhamdulillah.
Wasu sun ka samu masu addini shikenan. Wata macen ta sami addini shikenan tana ganin ta samu ji. Wani namijin ya samu mace mai addini yana ganin ya samu.
Ya gama.
Dama ita ce annabi ya ce a nema.
Allahu akbar.
Ita ce mafificiya. Za duk inda mace mai addini take za ka ga yawwa.
Akwai tsoron Allah, akwai nagarta, akwai addini, akwai ilimi, duk an haɗa komai.
Shi ne ma kawai. Komai. Akwai ibada. Duk an haɗa.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Wasu kuma tarbiyyar mace ce yake birge su. Ladabin tarbiyya shine me ya aka koya mata tsarin rayuwa.
Allah. Allahu akbar.
Ya take hulɗa da jama'a. Ya take mu'amala da sa'anta da na sama da ita da na ƙasanta. Shi tarbiyyar ta shine kallo.
Tarbiyya shine kan gaba.
Yana iya gane.
Malam, wurin mu'amala ma da shi kanshi.
Shine magana.
Yanda take magana, abubuwan da ke fitowa a bakinta.
Shine magana. Haka.
Shi zai sa shi ya ce kai, wannan natsatsiya ce kuwa, mai tarbiyya ce kuwa.
Wannan an bata tarbiyya.
Eh, ta fito daga gidan tarbiyya.
Ta san ya kamata.
Masha Allah.
Ta san ya kamata, ta san me ya dace.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ta san girman na gaba, ta san darajar sa'a, ta san tausayin na ƙasa.
Allahu akbar.
Duka yana cikin tarbiyya.
Allahu akbar. Allah ya samu dace.
Na 37 kenan.
38 yanzu.
38, wayewa. Hajiya.
Wayewa.
Wanda suka waye. Wayewa da muke nufi ba wayewa 'yan duniya ba.
Malam. Ka san wayewan kala kala ne malam.
Kala kala.
Allahu akbar.
Mu a nazari mun ce waye mutane su ne da suke da natsuwa da hankali, da dogon tunani, da sanin ya kamata, da kuma da sanin maslaha da larura.
Hankali. Allahu akbar.
Wanda suke da wannan su ne waye.
Kamar yanzu irin wannan zamanin da muke ciki, wayayyiya ai ita ce ta san cewa babu ɗin sai abu sannu a hankali, a ririta mai gida, shi ma mijin sai ya ririta ta.
Shi ma mijin Shi ne.
Malam.
Kuma har rarrashinsa za ta ringa.
Allahu akbar.
Ka kwantar da hankali.
Ka kwantar da hankalinka.
Wannan al'amarin mai shigewa ne.
Mai shigewa.
Mun san babu.
Allahu akbar.
Mun san babu, muna nan muna taya ka da addu'a.
Allahu akbar.
To ai waye ya ce take.
Ta ce duk abin da ka kawo za mu ci hakan nan, ba damuwa.
Yawwa, wani lokacin
Kuma ba wanda za ta ce duk abin da za ka yi sai ka kawo min kifi yau na ji ba.
Sai ka Eh, ce aka ka ciyar da ni, ce aka ka ciyar da ni, sai ka ciyar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ai daƙiƙanci ya shiga.
Daƙiƙanci ne wannan.
Wata ma har ka kawo din za ta ce anya abin da aka zo da shi bai yawa ba kuwa. Mun san garin nan da yadda ake ciki. Ai duk wayewa ce, hikima ce.
Akbar. Hikima ce ta zamantakewar aure malam.
Hikima ce. Shine.
Allahu akbar.
In abu ya ɓallo ta ce mai kake da shi, ka yi abu daidai yadda kake da shi. Kar ka takura kanka. Kar ka ɗora wa kanka abin da ba za.
Allahu akbar.
Duk wayewa ce. Eh, wayu su suke da wannan. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
A gurguje na 39.
39.
Kisa.
Kisa.
Nan ba zan magana da yawa ba saboda sai mun haɗa a gaba.
Masha Allah.
Wata mace saboda ƙwarewa a kisa to take jan hankalin namiji.
A kisa. Allahu akbar.
Namiji yana yin kisa?
Sai mata.
Sai mun haɗa a gaba.
Malam, sai mun haɗa a gaba insha Allah.
Sai mun haɗa a gaba. To na 40 gaba ɗaya shine kwarjini.
40 malam. Kwarjini.
Eh, akwai mutanen da suke da kwarjini hajiya. Wani a duniya ba abin da yake burge shi kamar kwarjini.
Allahu akbar.
Wato kwarjini shine mutanen da zaka ga su ba faɗa ne da su ba, amma ana shakka su.
Ana shakka. Malam, ana ganin ka sai kaga an natsu.
Ana ganin mutuncinsu. An natsu.
Eh, ko an ganta ita ma sai a natsu.
Sai a natsu.
Allahu akbar.
Tana da wani mutunci da martaba da daraja da kima da haiba wanda Allah ya mata.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawanci dai duk mutane masu kwarjini zaka tarar da su mutanen kirki ne.
Allahu akbar.
Kuma mutane ne kamammu.
Haka ne.
To wasu kwarjini yana jan su.
Masha Allah.
Wata mace in ta haɗu da mutumin da kwarjininsa ya bugi zuciyarta, to kawai sai hankalinta ya koma kan shi.
Ya koma.
Eh, shi ma namijin in ya haɗu da wata macen da kwarjininta ya bugi zuciyarsa, kawai sai hankalinsa ya koma kanta.
Haka. Allahu akbar.
Dukkan waɗannan 40 ɗin da muka faɗa, a Hajiya Ramsi da sauran masu sauraron mu, Suna iya zama sabubba na ƙulla alaƙa.
Allahu akbar.
Yawwa, amma dan sun ƙulla ba yana nufin dole kuma alaƙar ta kai ga aure ba. Amma kuma tana iya zuwa ta kai ga aure. Ya danganta da yadda ta tafi.
Haka ne malam.
Yawwa, Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Da fatan ana tare da mita 89.3 a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima.
Insha
Malam, kafin mu ci gaba, bari mu ɗan shakata.
Na'am. Dan
Rabuwa da kai na yi ba san zuciya ba, amma babu komai, Allah zai bani wani mai ƙaunata.
Rabuwa da ke na yi ba a san zuciya ba, amma babu komai, sai wata rana ina miki fata.
A da mun yi sabuwa, mun yi shakuwa kamar ba za mu rabewa. Gashi mun rabu, haka rayuwa take binyo aunewa. Dole in tafi, na faɗa maka ni ba zan zauna ba. Garin maza na koma ba shakka wata na samu gata.
Rabuwa da ke na yi ba a san zuciya ba,
Amma babu komai, Allah zai bani wani mai ƙaunata.
Na daɗe ina mararinki, gashi yanzu za mu rabewa. Haka rayuwa take, komai yayi fari zai yi karewa. Yau zaki tafi, Allah sa wata ranki yau dawowa. Komai daren daɗewa, na tabbata zaki so ganin fuskata.
Rabuwa da kai na yi ba san zuciya ba,
Amma babu komai, sai wata rana ina miki fata.
Addu'a ce nake ba in na yi ma inuwa kaina. Allah ya baka mai son ka, ni ma Allah ya ban mai sona. Amma ka sani yau rana ce ta yin kwana. Allah sami ya dace har mu gama lafiya muke yin fata.
Rabuwa da ke na yi ba a san zuciya ba,
Amma babu komai, Allah zai bani wani mai ƙaunata.
Masha Allah, malamin shakata kuma mun dawo.
Hajiya, wannan waƙa ai ta yi ma'ana.
Alhamdulillah.
Wannan shi ake cewa wato ba su samu compatibility ba. Wato dukkan su mutanen kirki ne.
Allahu akbar.
Amma ba su dace da Yawwa, shi sa suke jin cewa gwamnati su rabu.
Ba su dace da juna ba. Kowa ya je ya auri wanda ya dace da ita ko da shi.
Domin ba a samu dace wannan ba, duk nagartar ku. Duk yadda kuka kai kan son juna, to zaman ba zai daɗi.
Allahu akbar. Ba zai daɗi ba.
Saboda za ku zama ku wannan yayi gabas ne, wannan yayi yamma.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Amin malam. Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Hajiya, kin ce akwai tambayoyi.
To, Malam, a cikin shirinmu na satin da ya gabata akwai saƙonni da aka turo akan takadarancin nan da muka yi bayani a kai.
Na'am. Na'am.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum babban malami, ne maka fatan alheri.
Masha Allah.
Na ji daɗi da kai magana akan takadaranci.
Na'am.
Gaskiya ni ma haka nake, amma haka mijina ya aure ni.
Na'am.
Kuma daga baya ya gano cewa ashe mutuniyar kirki ce, don ban samu tarbiya ba ne daga inda aka ajiye ni, domin mahaifana sun rasu."
Ya salam.
Kaji malam, wai mahaifanta ne suka rasu, shi yasa ta shiga wannan
To kin ga Ai inda lokacin da aka ci mutum bai da iyaye suka rasu yana yaro, to in ba ya samu kyakkyawar kulawa ba, wannan damuwar ta rashin iyaye, ko kaka aka gallaza masa, zai iya zama ta kadari.
Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana jin takura sai ya ce dan ba iyayensa ne ake ci masa mutunci, ake tozarta shi, ake kila a yi masa abin da tun yana zama mutumin kirki ko tana zama mutumin kirki da kunya, a yi mata abin da sai kunya ta fita, kirkin ya tafi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Amma kaga da ta yi sa'a ta je hannun mai tarbiyya, nagartaccen mutum da ya sa ta a cikin nutsuwa, sai wancan darajojin nata suka
Mai tarbiyya. Haka. Sai suka, Allahu akbar, suka bayyana.
Ita ma kuma ta ɗauri ga ta kadarancin ta
Ta ajiye gefe. Sai kuma wannan, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri.
Na'am.
Muna godiya bisa yadda ake ilmantar da mu ta fannin yadda za mu yi zamantakewa mai ɗaurewa.
Insha Allah.
Malam, ni dai mutuniyar kirki ce.
Na'am.
Amma aka aura min wanda ba na so don sun gani ma mareniya ce. To kaji dai malam, duk inda dai abubuwan ke ta fitowa.
To ya
Sai aka ɗauko daga wanda gaskiya malam bayi da addini ma bai ishe shi ba.
Ya salam.
Eh, ta ce addini bai ishe shi ba.
Na'am.
Sannan kuma duk abubuwan da ya gani kwalle yake da su in ya shigo cikin gida.
Ya salam.
Ta ce amma a hankali cikin natsuwa na gyara shi, Anti Ramsi.
Alhamdulillah.
Kuma yanzu ya gyaru.
Alhamdulillah.
Kuma ya koma makaranta.
Alhamdulillah.
To malam, ka dai ji.
Wannan muna miki jinjina.
Alhamdulillah.
Daman mun ce mata suna iya gyara maza.
Suna iya gyara mazajensu.
Kuma yau
In ka ga namiji bai gyaru ba, to matan bata san yadda za ta sarrafa namijin ba.
Kenan kawai.
An gama.
Amma kin ga yanzu ai ta saita shi.
Masha Allah.
Kuma irin wannan ai abin a jinjina mata ne.
Masha Allah.
Muna yi mata fatan alkhairi.
Masha Allah. Amin.
Kuma ta ci gaba domin gyara aljanna ta take yi.
Masha Allah. Allahu akbar.
Duniyar ta ta kyau, aljanna ta In ta gyara mijinta.
Ta yi kyau. Allah i tabbatar. Allah i tabbatar.
Sannan sauran mata su ɗau darasi.
Allahu akbar.
Kan ki ce ya gagare ni, a'a, ki je ki koyi yadda ake sarrafa maza.
Haka yake. Haka yake.
Da yadda ake gyara su.
Haka.
Da yadda ake hana su wani abu ko a saita su akan abin da ya dace.
Masha Allah.
Ba gaggawa ake ba kuma da faɗa ake.
Masha Allah.
Tsari ne, in kika iya shi zaki iya yi.
To masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Madalla.
To kamar yadda muka saba, bari mu buɗe layukanmu.
Na'am, insha Allah.
Bari mu gani, to ga dai mu a malam.
Na'am.
Har mun samu miss call wajen 30.
Ya salam.
To tun ma ba mu buɗe ba kenan, ba mu faɗa malam ba. Akwai 070 26334428, sai 07026334415.
Ai, sun san number. Sun san Na'am. Haka.
Bari mu ga wake kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan inna.
Ranki daɗe, ya aiki?
Alhamdulillah, barka.
Na taimaka, ai na ji wato yanda mata suke gyara wato Mazajen su kenan, abu ya yi daidai.
Mazajensu ba.
In wannan makaranta kenan ana samun nasara.
Yawwa.
Game da wannan makaranta, kasancewar wannan makaranta tana wayarwa da matan da mazan a wuna cewa ga hanyoyin da za a bi har a samu kan namijin ko kuma kan macen.
Masha Allah. Kai. Ha. Masha Allah.
Kaga wannan an samu nasara.
In ce ko ka buɗe reshe ɗan ina ka buɗe reshe.
Akwai wani aboki na akar makallawa irin wannan makaranta za ta wuce take ganin sa a yashe mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da akwai irin wannan danya haka.
Na'am.
Akwai danya a cikin
Yarinya na kuka kusa da kai, kaɗan kauce.
Na'am.
Na'am.
Ana kuka kusa da kai, kaɗan kauce.
Eh, yaro ne ga ita na ce a ɗauke shi.
Yawwa.
San mu sai godiya.
Na'am.
A sai take cewa an yi bikin kai, sai ke cewa kai wannan abar shi ta dame shi, kamata ya yi bara ya je samu likita ya yanke mata. Sai ta ce ai in ka yanke wannan kayan ko aiki kuwa, don wallahi tallahi wannan abu tana daga cikin abin da ya sa nake ƙaunar ka sosai da sosai.
Allah.
Ba gyara mata akwai wanda wannan abu dai gaskiya ni kaina da ya faɗa min na yi mamaki. Ashe mata kala kala ne, akwai kuma mazan, akwai kuma wanda ya ce min shi irin mai idan kifin nan yake so.
Ai dole ne. Haka.
A gyara mutum Umar dai da ne ni na yi.
Allah. To mun gode Umar dan inna dan mutanen Daneji. To ka ji malam.
Umar dan ina kila sai ya buɗe reshe ba.
Eh, sai ya buɗe reshe.
To ai daman shi ita kin ga danya ce a jikinsa.
Allahu akbar.
Shi ya tsane ta amma bai san ita kuma yana burge ta.
Ita kuma shi take. Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Wannan shi yake nuna babu ƙarami babu babba akan abin da suke burge maza ko mata.
Allahu akbar.
Akan Yawwa, babu girma babu babba ba ƙarami.
Allah ya sa mu dace.
Dan abu kaɗan sai ya ja hankali.
Babu babba ba ƙarami. Haka ne malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Bari mu ga wake kan layi. Salamu alaikum.
Na'am.
Allah. To ta katse. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan mata katse.
Ya katse ko?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
To muna tare da wa?
Ina tare da ɗan mutanen Jogana, injiniya Honorable Ishaq Mai Walda Jogana.
To barka da shigowa injiniya Honorable, ga malam na, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
Muna jin ka.
Injiniya, muna tare da kai.
Addu'a mu ce Allah ya saka masa da gidan aljanna.
Amin.
Injiniya.
Domin abubuwan da yake kawowa abubuwa ne masu muhimmanci ga rayuwar al'umma.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, amin, injiniya.
Injiniya Ishaq mai walda Jogana, ku tashi lafiya.
To mun gode.
Ni na bar injiniya zaka ce a lalubo ma wata takadara.
Aisha, injiniya bai ci alaluwa masa wata takadara ba.
Ya ce a lalubo wata takadara.
Bari mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum, muna tare da wa?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka da shigowa malam, muna tare da wa?
To Hajiya Kiransa da babban malam, da fatan wani cikin goshin lafiya.
To masha Allah.
Malam na jin ka.
To alhamdulillah, kuna tare da Khalid Musa dan Hassan mai gunjo, karamar kuma Kura idan Allah.
Khalid, kwana biyu, barka da shigowa.
Allah alhamdulillah, kwana biyu gona ta yi kira.
To malam na ya jin ka.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, gaskiya malam, da farko dai wannan batu da ku ɗauko da ku da ma'aikatan gaba ɗaya, kuma Ubangiji Allah ya saka da gidan aljanna da kuma da muke saurara gaba ɗayan mu.
Amin, amin.
To malam, da ka ɗauko wata gaba wadda ya kamata a ce mata sun yi karatu a kai, musamman yadda mace za ta sarrafa mijinta idan ya bauɗe, ta hanyar da ta sarrafa cikin sauƙi.
Haka.
Allahu.
Dan idan muka duba da ma'ai da yawa, akwai wata kisa da malam Jafar yake faɗa, Allah shi kansa da rahama, yake idan har mace ta san kanta, to yadda za ta sarrafa mijinta abu ne mai sauƙi, kamar yadda za ta sarrafa jaririn ta haifa wanda ba shi da baki, bai san wanda yake masa ciwo ba, amma duk ta inda ta sarrafa shi, bantana kuma shi namiji da yake da babbai da hankali, ya samu matsalar, ya samu da yake damun a ce mace ta kan sarrafa mijinta yake, to gaskiya wannan matar tana da sauran karatu a rayuwarta, ba ta san yadda ba san mara kamar ba ta ansa sunanta na mace ba.
Amin.
Na mace ba, haka ne, haka ne.
Yawwa, to gaskiya wannan gaskiya ƙalubale ne malam ga mata. Ya kamata a ce ma ni a tunanina ya kamata a ce mace ma kafin a mata aure, iyayenta su nuna da ita yadda ake zamantakewar gidan aure. Iyayenta su nuna da ita yadda ake yin girki. Iyayenta su nuna da yadda ake gyara jikinta. Iyayenta su nuna da yadda jariri idan ya yi kuka kana kaza ga matsalarsa, balantana kuma mijinta. Wannan shine abin da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya, Allah saka Khalid.
Ya ba da gudunmawa.
Ya ba da gudunmawa.
Ai dama macen da ta san kanta, ai namiji jariri ne.
Ah, jariri ne a gurinta.
In dai mace ta san kanta.
Yanda za ta lallaba jaririnta, haka za ta lallaba angonta. Eh, Allah ya sa mu dace.
Yadda take da hikimomi da basira na lallashi da sarrafa jariri, haka za ta mishi.
Allahu akbar.
Da yake cewa iyaye wani lokacin ma iyaye masu ma ba su san yadda
Shi ne ai malam, akwai wasu da ba su san kan tarbiyyar ba ma.
Yawwa, dole ne dai a bawa abin muhimmanci.
Haka.
Malamai da masana da ƙwararru su rubdugu akan yadda za a ringa ba da saiti game da zaman auren nan.
Masha Allah.
Eh, Allah ya sa har yanzu mu ne a gaba akan mutuwa aure.
Allahu akbar.
Har yanzu mu ne a gaba akan kullun shari'ar aure, in ka je kotun mu.
In ka je kotu.
Duk shari'ar aure ce.
Inna lillahi wa inna
Har yanzu mu ne a gaba zaman aure ka gan shi zaman doya da manja.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kashi 70 zaman doya da manja.
Ikon Allah.
Kashi 20, 30 shine ake zaman farin ciki. Allah ya samu.
Amin malam, amin malam. Bari mu ga wake kan layi. Assalamu alaikum. Ayya. Assalamu alaikum. Muna tare da wa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To an da malam a kai ne suna na Umar Salango.
Ai malam na jin ka.
Shugaban gwagwaran ido ba mudu ba.
A malam ya yake?
Alhamdulillah.
Yawwa, to gaskiya kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci, kuma aure kamar yadda Bahaushe ke faɗa, a aure yaƙin mata.
Har mazan.
Nan mazan ma ai ba matan ba kaɗai.
Yawwa, har mazan.
Da su mata da suna gida su ya kamata su dinga tarairayan mu a kamar kwai.
Kai kuma
Ai kai ma sai ka tararaye ta ta shigo gida tukuna ka nuna mata.
Kai kake fara yin tarairaya.
Eh, ai muna yin iya ƙoƙari dan mu ga mun gama wannan kenan tamu. Idan mun gama kuma to shaura su ya rage.
Kai kuma naka saura hidima.
A gagara ne ko menene, sai ki ga idan an shigo kuma a biyayya kuma tana da raguwa. Ba yanda ake so ba. Wanda an ce kuma aure yaƙin mata ne. A ne shawarar da ba su dai a yi ƙoƙari a dinga yi wa mazaje biyayya. A domin mutum zai fita wani a bata masa rai a waje. To ya dawo gida kuma nan ma an ƙara tambayar sa ko kuɗi ko bashi ko waye. Sai ki an ƙara tunzura shi.
An ƙara tunzura shi fa.
To kin ga dan shi ana a kula sosai kuma kamar maudu'in da dan taɓa baya a auren ta gadiriya ɗin nan gaskiya akwai matsala
Ta kadara ba ta kadiriya ba. Ta kadara.
A sai da gaskiya ni A ba zan iya ma auren irin wannan matan ba, saboda ba ka iya sa su a wucewa a sha abin da suka ga dama.
To ga wata ko ta gyaru fes har mijin na alfahari da ita.
A ta ƙarshe na yi ya ta lafiya kuma ta lafiya.
Shi wani ma ai ta kadarancin ne yake burge shi.
Ai shi ne malam.
Shi wannan takadarancin shi yake so a
Shi yake so ya gani.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna tare da wa?
To kuna tare da Sagir Shangu ne da Ƙaramin.
To muna tare da kai, muna jin ka, ga malam nan, kana da tambaya ne?
Gaskiya na ji wannan, na ji malam abin da yake jero da yawa.
Na'am.
Ni gaskiya abin da ya burge ni. Gaskiya in ji zaka yaudare ni ko ka ci min amana. Ko ka yi min rashin gaskiya. Tsakani da Allah ba na son wannan abu wallahi. Ni wannan shi burge ni. A cikin wannan lissafin
Duk cikin bayanin nan ka samu mace mai amana, mai gaskiya, mai alkawari. To kin ji?
Duk inda za a yi dai kacce da ni.
Allahu akbar.
Shikenan.
Ta gaya min kawai gaba da gaba.
Yawwa.
Allahu akbar, masha.
Kacce min ɓoye ɓoye.
Yawwa.
Shi kenan.
To ma ni ma ba na yin ɓoye ɓoye gaskiya, duk abin da nake so kawai ina so, in ba na so ba na so.
Shikenan.
Masha Allah.
Ka samu daidai da kai, an samu compatibility.
To kaji shi ya fi burge shi malam.
Allah ya sa mu dace. Dama
To muna godiya, Allah saka da alheri.
Dama kowa akwai inda ya karkata. Dama abin da muka faɗa kenan.
Haka yake malam.
Kowa akwai abin da yake jan shi.
Haka ne, haka ne.
To shi kaga in dai an samu mace mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, to ta ishe shi.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Assalamu alaikum. Ayya. Assalamu alaikum. Sai an ɗaga murya, muna jinki. Ko muna jinka. Salamu alaikum.
Suna ta karo ko?
Sai ka ɗaga murya, ba ma jinka. Lafiya ƙalau. Muna tare da wa? Ba a jinka ne sosai, ko malam kana ji?
Ko wayar taka a rufe take.
Ko wayar taka a rufe ne?
Volume ɗinta. Ɗahiru daga Ɗanbatta.
Ayya. To.
Muna jin ka, mai bayanin ka? To mun gode.
To mun gode, Allah saka. Fatan alheri yake yi malam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna tare da wa?
Masha Allah. Alhamdulillah, anti barka da safiya, barka da rana.
Barka ka dai malam, muna tare da wa?
Ina tare da Yusha Baban Suhaima daga Minjibir.
To Yushau, muna tare da kai, malam na jin ka, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
To alhamdulillah, zan yi ƙarin bayani, Allah ya saka malam da alkhairi da farko.
To masha Allah.
Amin. Ayya.
Allah saka, ya ce da ji zai ƙarin bayani.
Ai zai ƙarin bayani.
Allah zai sake shigo.
To Allah ya bashi sa'a kafin mu karkare.
Tunda abin ya.
Salamu alaikum. Muna tare da wa?
Da shi da taimakawa karamar hukumar da lokacin da.
Ai ba ma jin ka sosai, sai ka ɗaga murya malam.
Ina tare da shi karamar hukumar da nan ne makawa.
To tana yanke, amma dai mun ji daga ƙaramar hukumar Gaya ko? Bismillah.
Kana da tambaya ne? Ba ji ake ba.
Daman ta
Akwai matsala. Daga Gaya dai na ji, ni dai na ji Gaya.
Ni ma Gayan na ji kawai.
Salamu alaikum. Akwai matsalar network.
Ba mamaki.
Salamu alaikum. To, kaga wannan ma. To.
Karabkiya suke ta yi.
Eh wallahi karabkiya fa, wannan in ya shigo sai wannan ya doke. Salamu alaikum. To masha Allah. To bari mu karanta saƙonni da aka turo malam.
Yayi, insha
Eh, akwai wanda suka turo na yau.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, barka da aiki, Allah kuma ya mayar da ku gida lafiya.
Amin.
Mu ne muku fatan alheri, gaskiya muna karuwa.
Gaskiya.
Allah kuma ya shiga lamarinmu, daga Hadiza Abdullahi Sani Mai Nage.
To, amin Amin malama.
Sai kuma wani ya ce gaisuwa tare da fatan alheri Hajiya Ramatu tare da Malam Lawan Adam Giginyu.
Na'am.
Muna tare da ku, Allah ya saka da alheri, daga Usaini Malo.
Masha Allah.
A'a, Sani Mai Nage kuma wannan Abban Humaira.
Malam Husaini, eh.
Usaini Malo.
Eh, manya manya ke.
Eh, salamu alaikum Anti Ramsi, mune wa malam fatan alheri. Allah ya sa abubuwan da muka ji mu yi ƙoƙari mu gyara, daga Nafiu Abdullahi. To Malam Nafiu Abdullahi, mune maka fatan alheri kuma muna godiya. Eh, sai kuma wannan, salamu alaikum, bari mu ji wake kan layi.
Na'am.
Salamu alaikum. To, To, matsala dai.
Network ɗin
Yi network ɗin dai har yanzu. Eh, bari mu ga. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Anti Lami.
Anti Ramatu.
Awa, an wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ina magana da Abdullahi Wacce ke na da Allah ne shawara nake ma gun malam.
Na'am, muna jin ka.
Muna jin ka.
Ni gaskiya shawara nake nema a wurin malam, wallahi budurwa ta ce ina son ta kuma tana burge ni, to amma abin da ke faruwa gaskiya yarinya tana ta kuma mu abokan mu gaskiya irin tsarin ne wanda ba
Sai ka ɗaga muryanka malam ya ji ka sosai.
Tana burge yarinya tana burge
Tana ji da kai.
Kana ji na?
Ina ji.
To malam baya jin ka, ka sake maimaita abin da
Ka ce tana jiji da kai ko?
Cewa dai wallahi ni yarinya da nake so tana yin kallon ni, amma kuma na son ta da gaske. To sakamakon yarinyar ita gidan yarinya ce mai talla haka, ni kuma yarinya gaskiya ina son ta, ni ina ban shawara, malam ban shawara.
Ah, to ai shawara kawai, ba ka ce kana son ta ba?
Eh, ka ce yana kana son ta.
Kuma in dai Ta cika sharuɗan da kake so, ai shikenan. Da ba ta da wani illa ko aibi, ai an gama.
Shikenan. An gama, shine ai.
Zancen talla Dole ta yi talla man ta nemi kuɗi.
Ai ne ba za ta yi talla ba ta rufa kanta asiri.
Shine magana ai,
Eh, shine kai za ka aure ta ai ka kare ta daga talla.
Sai ka aure ta.
Sai ka aure ta tunda tana burge ka.
Shine magana.
Eh, sai ka aure ta.
Yawwa, in ka aure ta wannan an gama.
Shikenan.
Ai, an rufe shafin.
Allah ya sa mu dace, an rufe shafin.
Da aka ce maka aure wacce take ba musulma ba dai ka jawo ta, ai kaga ballantana musulma.
Shine. Eh.
Tun kila ma kuma tana da wasu kyawawan halaye da suka ja hankalin.
Allahu akbar.
Ai ba wani wanda zai baka shawara, in dai tana da nagarta kawai face ka aure ta.
Shikenan.
In dai ta yi maka, Allah ya sa mu
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine.
To bari mu ga mu ɗau na ƙarshe. Salamu alaikum. To masha Allah.
To Allah ya Tsaraba mu a gurguje.
Eh, to mala, yau za mu samu tsaraba dai mala.
Eh, bari mu bayar da yau.
Eh, yau tsaraban mu ta yau.
Insha Allah. Akwai ɓangaren wani lokaci mata suna zubar jinin haila har sai yawa.
Masha Allah.
Yawa fiye da kima. Har ya ringa ba su tsoro.
Haka.
Wanda an ga wannan al'ada tana neman ta yawa, zuba fiye da kima. Ko wani abu da ake ce masa kuzbara. Kuzbara.
Kuzbara.
Eh, in suka je duk inda suka je wajen masu Islamic chemist suka ce suna son kuzbara, za a ba su.
Za a ba su.
Sai a samu kuzbara cokali ɗaya.
To.
Sai a nemi habbatu sauda cokali ɗaya.
Habbatus cokali ɗaya.
Yawwa, sai a nemi khal na tufa, ruwan khal na tufa.
Ruwan kal na tufa?
Yawwa.
To.
Cokali 3 shi kuma. Wannan kuzbara da hasba ɗin in gari ne kawai sai a haɗa da wannan ruwan khal ɗin sai a tafasa shi.
Eh, a tafasa kenan.
Shi kuma ruwan da za a zuba na tafasa kofi 3 za a sa. In aka tafasa aka sauke sai a sa zuma. Aka sa zuma sai a kaɗa.
Masha Allah.
Kawai sai ta ringa ɗan shansa da ɗuminsa, to insha Allah al'adar ta za ta gyaru, yawan zubar jinin zai ɗauke da izinin Allah.
Malam, safe da rana ko kuma so ɗaya?
So samu mu abin da aka fi so ka sha magani kafin ka ci komai ka sha.
Da safe kenan.
Da safe, da daddare in zaka kwanta ka sha.
To masha Allah.
Shine insha Allah.
To an gode malam, Allah saka da alheri.
Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka.
To da fatan masu sauraron mu mun zo ƙarshen wannan shiri mai albarka, kuma malam bari ya rufe mana da addu'a malam. Eh, ba za mu
Ni addu'a ta musamman ma musamman a wannan lokaci da ƙasar mu take ciki. Allah ka taimake mu, Allah ka warware mana matsalolin ƙasar.
Allahu akbar. Amin malam, amin malam.
Allah duka abin da ke damun ƙasar mu Allah kai mana magani.
Amin malam.
Sauka mana da aminci da yalwa.
Amin malam.
Allah dukkan abin da zai zama alkhairi ga mu da ƙasar mu da addinin mu Allah ka kawo mana shi.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi.
Da abin da zai zama fitina, masifa, bala'i, kunci ga mu da addinin mu da al'ummar mu Allah ka kawo mana da shi.
Amin malam.
Subhanallahi walhamdulillah
Wala ilaha illallah wallahu
akbar. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر أمورنا كلها كلنا مؤيدا وناصرا وكن بنا رؤوف رحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على عباده الذين اصطفى والحمد لله رب العالمين. صلى على رسول الله
Sallallahu alaihi wasallam. Allah saka malam da alheri. Allah ya mayar da malam gida lafiya. Sai kuma masu sauraron mu a tara rana ita yau kuma mu ne muku jinjina da ake tare da wannan gida mai albarka. Sai a tara rana ita yau idan Allah ya kai mu inda za mu kawo muku wani sabon shirin na Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima.
Maka jinjina ta girma kai baba. Yan